أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka wanda yake a Randelit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Lahadi, dare na Litinin, wanda ya yi daidai da 20 da watan 10 shekara ta 1445, wanda ya muwafaka da 28 da watan 4 shekara ta 2024. A wannan majalisinmu na mako-mako da muke gabatar da karatu a cikin Adabul Mufrad na babban malami Imam Bukhari alaihi rahmatullah, wanda ya rasu hijira na da shekara 256, Allah ya gafarta masa. Wannan kuma shine majalisi na 47 a cikin wannan littafi, inda za mu tashi babi na 253, hadisi na 560 daidai. Babul muwasati fi sanati wal maja'a. Na'am.
باب المواساة في السنة والمجاعة. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا حماد بن بشير الجهدمي قال حدثنا عمارة المعولي قال حدثنا محمد بن سيرين عن أبي هريرة قال: يكون في آخر الزمان مجاعة، من أدركته فلا يعدلن بالأكباد الجائعة. قال حدثنا أبو اليمان قال حدثنا شعيب بن أبي حمزة قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن الأنصار قالت للنبي صلى الله عليه وسلم: اقسم بيننا وبين إخواننا النخيل. قال: لا. فقالوا: تكفون المؤونة ونشرككم في الثمرة؟ قالوا: سمعنا وأطعنا. قال حدثنا أصبغ قال أخبرني ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب أن سالما أخبره أن عبد الله بن عمر أخبره أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: عام رمادة، وكانت سنة شديدة ملمة، بعدما اجتهد عمر في إمداد الأعراب بالإبل والقمح والزيت من الأرياف كلها، حتى بلحت الأرياف كلها مما جهدها ذلك. فقام عمر يدعو فقال: اللهم اجعل رزقهم على رؤوس الجبال. فاستجاب الله وللمسلمين. فقال حين نزل به الغيث: الحمد لله، فوالله لو أن الله لم يفرجها ما تركت بأهل بيت من المسلمين لهم سعة إلا أدخلت معهم أعدادهم من الفقراء، فلم يكن اثنان يهلكان من الطعام على ما يقيم واحدا. قال حدثنا أبو عاصم عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ضحاياكم، لا يصبح أحدكم بعد ثالثة وفي بيته منه شيء. فلما كان العام المقبل قالوا: يا رسول الله، نفعل كما فعلنا العام الماضي؟ قال: كلوا وادخروا، فإن ذلك العام كانوا في جهد، فأردت أن تعينوا.
Na'am. Imam Bukhari ke cewa babu almawasati fi sanati wal maja'a. Babu wanda za a ambaci almawasat, shine taimako tsakanin juna, fi sanati, lokacin da aka yi fari, wal maja'at, da kuma lokacin yuwa. Idan wani abu ya samu ɗan uwa musulmi na alkhairi, to za a taru gaba ɗaya a masa abun da ake ce ma attahni'a, a masa barka. Idan kuma wani abu ya same sa wanda yake mummuna, to za a taru gaba ɗaya a taya sa, in ta'aziyya ce idan an yi rasuwa ko kuma wani hali da ya shiga, to sai a yi masa abun da ake ce ma almawasati, a zaka a taya sa wannan abun da ya same sa, a taya sa baƙin ciki da damuwa, ko kuma har ma ta kai a iya tallafa masa a halin da yake ciki. To taimakakeniya tsakanin juna game da lamarin fari idan ya faru da kuma almaja'a, yuwa kenan.
Hadisi na farko da Imam Bukhari ya ka a wannan babu yake cewa daga Muhammad ibn al-Musanna, daga Hammad ibn Bashir al-Jahdami, daga Umara al-Ma'waliyu, daga Muhammad ibn Sirin, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa yakunu fi akhir zamani maja'atun, a ƙarshen zamani za a samu yuwa, man adrakatuhu, duk wanda ya wannan lokacin ya riske sa na lokacin wannan yuwa, to fala ya adilanna bil akbadi aljai'a, ba abun da zai iya daidaito da ya samu wata hanta wadda ke jin yunwa ya bata abinci. A wannan lokacin da yunwa za ta samu, to ba wani abun da zai iya kai ladan mutum ya ciyar da mutane. Kenan Abu Hurairah yana ba da labarin cewa a ƙarshen zamani za a zo wani lokacin da za a yuwa, ya kasance ko ina mutane yuwa ta matsa musu, ta dame su, kowa yana da buƙatar abun da zai ci. To a irin wannan zamani idan ya zo, to ba abun da mutane suka fi buƙata kamar a taimaka musu a ba su abinci. To don haka ba abun da ya kai ladar ciyarwa a wannan lokacin. To wannan dama a addinin musulunci akwai fa'ida mai girma game da lamarin ciyarwa. Allah a ayoyi daban-daban ya ambaci cewa a ciyar da mutanen da suke miskinai, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Ana ciyar da waɗanda ba su da abinci, musamman miskinai ko kuma waɗanda ba su da hali. To wannan ciyarwa akwai ta a addinin musulunci. To idan kuma ana cikin hali na ƙaƙanikayi, hali na yuwa, hali na matsin tattalin arziki, to lalle ba abun da ya kai sadaka kamar ka ɗauki abinci ka ba mutum, ko kuma ka sauƙaƙe masa ya saye kai da kake saidawa, ko a halin gwamnati ta sauƙaƙe ma mutanen ƙasa su sai abinci cikin sauƙi, ta saye ga masu kuɗi ko ga masu abincin, ta saida ma 'yan ƙasar ta cikin hali na sauƙi. To ba abun da ya kai haka falala daraja a wurin Allah, kuma zai iya kama wannan ƙasa agaji, zai iya sa wannan ƙasa ta zamanto ta gallabi maƙiyanta. To wannan yana da kyau ashe idan ana cikin hali na tsanani a riƙa taimaka ma waɗanda ba su da. To wannan hadisi Imam Bukhari ba ya kasa a wannan littafin nasa, malamai sun masa hukuncin cewa hadisi ne mai rauni, musamman Imam Albani a cikin littafin da ya ware ada sayo adabul mufrad da kuma da'iful adabul mufrad, ya ce isnadin sa akwai Hammad bin Bashir al-Jahdami wanda yake majhul na, amma abin da yake cikin hadisin ma'anoni na waɗanda suka tabbata a cikin wurare ingantattu daban-daban. A hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari ya kasa a wannan babi kuma ya hitar da shi a cikin littafinsa ingantacce a sahih, hadisi na 2325, haka Al-Baghawi a cikin Sharh Sunna. Imam Bukhari yake cewa daga Abul Yaman, daga Shu'aib ibn Abi Hamza, ya ba sa labari a Abu Zinad, daga Al-A'raj, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa annal ansara, mutanen Madina, qalat lin nabi sallallahu alaihi wa sallam, sun ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, iksim bainana wa baina ikhwanina an-nakhila, a raba tsakaninmu da ƴan uwanmu, a raba muna da binnai. Dama mutanen Madina an san su suna da gonakai manya-manya na dabinnai. To suka yi ce manzo Allah a raba musu su ma su zamanto suna da gonakan dabinnai kamar yadda mutanen Madina suke da gonakan dabinnai. Qala la, manzo Allah ce ai ba za mu yi haka ba, idan muka yi haka ai an zalunci mutanen Madina saboda suna. Faqalu, sai suka ce da su, takfuna almauna, za ku zo ku kama muna aiki, wa nushrikukum fi tamara, dan ku yi tarayya, dan mu yi tarayya da ku game da duk abin da za a samu na 'ya'yan itacen mu. Qalu, suka ce sami'ina wa ata'ana, mun ji mun yi biyayya. Kenan ba zancan ba a raba muna na gaba ɗai, a'a za ku zo ku kama mana irin aikin da muke yi kuma ku yi duk abin da aka samu na ɗiyan itacen na dabinai da inabi da kuma azzait ya kasance za mu raba tare. Suka ce lalle mun ji mun yi biyayya, kuma aka zo aka yi musharakanci juna. Mutanen Makka da mutanen Madina da almuhajir da al'ansar suka zo gaba ɗaya suna noma a gonakan dabina mutanen Madina, duk abin da aka samu sai a raba tare. To kaga wannan kuma a zamantakewa ce mai kyau tsakanin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ƴan uwansu mutanen Makka waɗanda suka yi hijira. Saboda asali a cikin abun da ake ce ma musharaka, lokacin da kai kake da gonarka, to wanda ya zo ya kama maka kana iya ka ba su abin da bai kai ga naka ba. Amma idan ka ce za ka ba su rabin irin abin da ake samu a raba biyu, to wannan yana nuna lalle ka so wannan mutumin sosai sosai, kuma baka so baka zalunce shi ko ɗaya, ka ma taimaka masa na. To wannan shi ya kamata a riƙa yi a kowane lokaci. Idan mutum yana da buƙatar wani abu ya zo ya kama a yi aiki tare da shi, sannan kuma duk abin da aka samu shi ma ya samu nasa, ya samu nasa kaso a cikinsa. A hadisi na gaba shi ma hadisi ne kamar wanda ya gabace sa ingantacce.
Imam al-Bukhari yake cewa daga Imam Asbagu, daga Ibn Wahab, Abdullah ibn Wahab, daga Yunus, daga Ibn Shihabin, daga Salim ibn Abdullah Ibn Umar yake cewa anna Abdullahi Ibn Umar akhbarahu, Abdullah Ibn Umar ya ba sa labari, babansa kenan, anna Umar bin Khattab radiyallahu anhu qala amar ramadata, amur ramada. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ambaci wannan magana a Amul Ramada. Amul Ramada ita ce shekara wadda aka yi tafari a garin Madina, shekara ta 18 bayan hijira, shekara ta 18 bayan hijira kenan. Idan kun lura, lokacin da Sayyidina Umar yake da shekara 5 a yana shugabanci a shekara ta 5 kisa, saboda Sayyidina Umar ya yi shekara 10 yana mulki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu a shekara ta 11 farko farkonta. Sayyidina Abubakar ya yi shekara 2, ya zamanto shekara 13 da hijira. Sayyidina Umar shi ma ya hau halifanci. To sai aka samu Amul Ramada a shekara ta 18 kenan, yana da shekara 10 a biyar ko a matsayinsa na khalifan musulmi aka samu wannan shekara ta Amul Ramada. Amul Ramada an yi fari sosai, ƙasa ta zamanto ta faƙe, babu wani abun da yake gare ta na ɗayi, gaba ɗaya an yi fari, zafi kaɗai ke da kwai. An kira ta Amul Ramada, waɗansu malamai suka ce saboda iskan da yake tasowa iska ne busasshen iska wanda ba wani alamun ruwa a cikinsa, sannan tsiro ma in akwai su mutuwa za su yi saboda irin wannan iska. Me muke ce musu ne, kamar iskan gabas ko? To iska ne wanda aka yi wanda gaba ɗaya babu wata cimaka da ke da kwai, an yi yunwa ƙarfa. Saboda a wannan shekara ta 18 bayan hijira, lalle lalle har waɗansu hukumce hukumce sai aka sauƙaƙe ma al'umma. A lokacin ne Sayyidina Umar yake cewa idan mutum ya yi sata to ba za a katse hannunsa ba, saboda ya yi satan ne don ya nemi abun da za ya ci. Saboda idan mutum yana halin alittirar, halin buƙatuwa, har ya zamanto ga malaman fiqh wata mas'ala mai ƙarfi da suka sanya ta a cikin littafansu, idan mutum ya yi sata ko da ba a cikin halin fari, to dan ya ci abinci na ya yi wannan sata, to ba za a katse mai hannu ba, ko da ko abun da ya sato ya wuce rubu'u dinar, sai dai a masa wani haddi na daban. In dai ya ce ne ya yi sata saboda ya ci abincin, kuma an san da cewa haka ne yasa ya yi sata. Wannan shine suke ce ma ko da en droit pénal vol par nécessité, mutum ya yi sata saboda yana da buƙatar cin abinci na kuma baya da kuɗi kuma ba wanda zai taimaka masa. To a lokacin da aka yi wannan Amul Ramada, sayyidina Umar har ta kai ba a katsa hannu wanda ya sata in dai dan ya ci abinci na yi wannan sata. Waɗansu hukumce hukumce aka sauƙaƙe su saboda ana cikin hali na tsanani. Har ta kai idan mutum ya zo gidanka ya ƙwanƙwasa maka, kai da zaka fito to tunanin kake yi abinci ne ya ka maka, shi kuma da zaka zo ka buɗe yana tunanin cewa a'a, abinci ne ka saka ka bashi. To kuma sai gaba ɗaya kai da ka buɗe kana tunanin ya baka, shi ma da ka buɗe kana tunanin ya kawo, to sai a taru gaba ɗaya babu wanda yake da kawai sai a yi ta kuka saboda yuwa ta yuwa a wannan shekara ta 18 bayan hijira. To don haka sai na Umar ya rubuta ma gwamnoninsa da suke garin Misira da sauran wurare daban-daban da yake shugabanci, ya rubuta cewa a kama garin Madina agaji, a kama garin Madina agaji, a ka abinci. Akwai ɗaya daga cikin manyan sahabbai wanda yake gwamna a garin Misira, sai da ya tadda wajen raƙumi sun fi 1000 ɗauke da abinci domin a tafi garin Madina a kai agaji, saboda abinci gaba ɗaya ya ƙare kuma dabbobi ma na ta mutuwa. Dabba za a yanka a rasa wani mai da ke gare ta wanda za a iya dafa ta domin a ci ta lafiya. Dabba ma gaba ɗaya babu wani abu da ke gare ta, babu wani abu da mutane za su samu su ci, sai da aka koma ana tattara kunnan itace ana dakawa ana ci, su ma itacen sun bushe gaba ɗaya. To wannan shekara lalle aka sa mata Amul Ramada. Idan kuka dibi littafin Albidaya wan Nihaya na Ibn Kasir ya ka dogon bayani game gare ta, da kuma littafin Imam Zahabi na Tarihul Islam. To a wannan shekara wa kana sanatan shadidatan mulimma, shekara ce wadda ta yi zamanto mai tsanani, sannan kuma wadda take cike da fari, babu wani abu da yake zamantowa yana fitowa ko kuma yana da fa'ida. Komi komi gaba ɗaya ƙasa ta narke ta zamanto ba komi gare ta. Ba da mashtahada Umar fil imdad al-a'rab bil ibli, bayan sai na Umar ya yi ijtihadi game da zawwar da mutanen ƙauye suke yi da raƙuma wal qamhi da kuma alkama wa zait da kuma zait min al aryafi kullaha, na ƙauyuka wanda suke kusa gare su gaba ɗaya. To abun da ke can shi ma ya ƙare gaba ɗaya.
To kuma a garin Madina shi ma wannan babu komi, hatta bahalatil aryaku kullaha mimma jahada hadalik. Duk wannan yanki gaba ɗaya nasu duk sai da komi ya ƙare na abincin da dabbobi gaba ɗaya suka yi ta mutuwa ta dalilin wannan abun da ya zo na tsanani na wannan shekara. Faqala Umar, a faqama Umar ya da Usaina Umar ya tashi yana addu'a, faqala yana cewa Allahumma ij'al rizqahum ala ru'usil jibal, Allah ka sanya arzikinsu a saman duwatsu, Allah kenan ka saukan muna da ruwa. Sai da taka kai aka kamma roƙon ruwa, aka kamma roƙon ruwa, Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ruwa, mutane suka fita daga halin da suke ciki. Fastajaba Allahu lahu walil muslimin, Allah ya karɓa masa da kuma musulmai gaba ɗaya. Faqala hina nazala bihi al, lokacin da ruwa suka sauka, Sayyidina Umar yake cewa alhamdulillah, godiya ta tabbata da Allah. Fa wallahi law anna Allah lam yukhrijha ma taraktu bi ahli baitin min almuslimina lahum sa'atun illa adkaltu ma'ahum a'daduhum min alfuqara'i. Sayyidina Umar yake cewa godiya ta tabbata da Allah da ya buɗe muna wannan halin da muke ciki, ya kawo mana ruwa. Ya rantse da cewa inda ba a samu waɗannan ruwan ba, to da lalle ba wani gida da ke cikin gidan waɗanda suke da wadata, wanda suna da wani abun da za su ci, to face in mutanen gidan mutum 10 na, to sai an ƙara musu mutum 10 tare da su a cikin gidan. Yake cewa falam yakun isnani yuhlikani min at-ta'ami ala ma yuqimu wahidan, ya ce mutum biyu ba za su halaka ba inda akwai abin da mutum ɗaya zai ci. Matukar mutum kai kana da abincin mutum ɗaya, to ni ba zan halaka ba, sai dai in zo mu ci tare da kai. Kuma wannan ka'ida ce wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya cewa abincin mutum guda yana isan ma mutum biyu, abincin mutum biyu yana isan ma mutum uku, abincin mutum biyu yana isan mutum huɗu, ko abincin mutum huɗu yana isan mutum takwas. To wannan ka'ida ce dama da manzo Allah ya sanya ta. To sai na Umar yake cewa da ba a samu ruwa ba, aka samu me ake cewa, aka samu buɗi, aka samu abinci ya zo, aka yi noma, to da duk wani gida da ke da kwai wadata, adadin yawan mutanen gidan, adadin mutanen da za a ƙara musu a ce su riƙa cin abinci tare da su. Kuma hukuma ce za ta sanya wannan ƙa'ida cewa duk mutanen gida in mutum biyar na, an ƙara musu biyar su riƙa cin abinci tare da su saboda suna da wadata, da a samu dai mutane su fita daga halin tsanani. To wannan ita ce mas'ala ta Amul Ramada. Kaga a wannan shekara a hadisin muna gane cewa lalle musulmi sun taimaka wa junansu, an yi taimakakeniya, waɗanda ba su da sun tako, wanda suke da sun ta ƙoƙarin taimaka ma waɗanda ba su da. A hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce, Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin littafinsa As-Sahih, hadisi na 5569. Imam al-Bukhari yake cewa daga Abu Asim, daga Zaid ibn Abi Ubaida, an Salama ibn al-Akwa yake cewa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bahayakum, a dabbobinku na layya da kuka yanka, la yusbihu ahadukum ba'da salisatin, ga a samu ɗaya ya samanto ya taskace nama na layya har tsawon kwana 3, wa fi baitihi min shay'un, kuma ya kasance bayan kwana 3 a ce akwai wani nama gidanka na layya. Falamma kana al'amul muqbil, bayan shekara mai dawowa, qalu suka ce ya rasulullah, naf'alu kama fa'alna al'amal madiya, mu aikata yadda muka yi a shekara wadda ta wuce. Qala ya ce kulu wadahiru, yanzu ku ci kuma ku taskace naman ku adadin kwanakin da kuke so. Fa inna zalika al'amu kanu fi jahadin fa aradtu an tu'inu. Manzo Allah ya ce waccan shekara ana cikin halin buƙatuwa, to dan haka nan nufaci ku taimaka mu waɗanda ba su da, da haka aka samu ƙa'ida ga wanda naman sai wuce kwana 3. To wannan yana nuna cewa a wasu lamurra na addinin musulunci ana ka sauƙi ga al'umma a kowane lokaci, kuma duk wanda suke cikin halin buƙatuwa su kuma za a yi ƙoƙarin tallafa musu ne. Asali nama na layya idan an yi sa, kaga ana taimaka, na farko kai zaka ci. Allah ya ce fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar, ko ku ci daga wannan abincin na nama na layya, sannan ku ci yadda alqani wanda bai tambaya ba, wal mu'tar da wanda shi ma yake roko ku basa. Wannan shine abu uku da ake ma naman layya. Idan an raba su so, idan ka yanka rago uku na layya, to malam sai ka bar ɗaya a gidanka, ɗaya kuma ka yi kyauta da shi, ɗaya kuma ka yi sadaka da shi. Kyauta wanda bai da bai yi layya ba, ba wanda ya layya ba, ko da ko surukanka na, za ka kai ma wanda bai yi layyana ba, wanda ya ba a kai masa, malal kumanu. Sannan kuma ɗaya shi kuma a rarraba a taimaka masu zauwa bara bara kenan. Wannan shine ake da naman layya. In kuma na rago guda na ka yanke, ka raba sa so uku, rabi na farko naka, rabi na biyu wanda za ka yin kyauta da shi alƙani'a da za ka ba, rabi na uku za ka ba almu'tar wanda suke masu bara.
Idan kai haka ka ƙare, kuma haka muka taso muka ga ana yi, amma 'yan zamani da aka zaka sai ka kai gidan sarakun nan ka abin da ba a saka ba. To wannan yana nuna cewa lalle lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a shekarar da aka samu mutane sun shigo daga ƙauyuka, sun zo daga ƙauyuka suna da buƙatar abinci, manzo Allah ya ce to ga wanda ya kwana uku da naman layya a gidansa, duk bayan kwana uku to babu wanda ko yake da naman layya, saboda duk sun raba ma waɗannan mutanen. To a shekara mai dawo manzo Allah ya ce a za ku ci kuma ku taskace, saboda wannan shekara babu yuwa kuma kowa yana cikin halin wadata. Idan kaga yanzu ma kana aika taskace naman ka har lokacin da kake so idan na layyana babu laifi. To wannan shine ƙarshen wannan babu, sai kuma babu tajarib.
باب التجارب. قال حدثنا فروة بن أبي المهراء قال حدثنا علي بن مسهر عن هشام بن عروة عن أبيه قال: كنت جالسا عند معاوية فحدث نفسه، ثم انتبه فقال: لا حلم إلا تجربة، يعيدها ثلاثا. قال حدثنا سعيد بن عفير قال حدثنا يحيى بن أيوب عن بن زحر عن أبي الهيثم عن أبي سعيد قال: لا حليم إلا ذو عثرة، ولا حكيم إلا ذو تجربة. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ابن وهب عن عمرو بن الحارث عن دراج عن أبي الهيثم عن أبي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu tajarib, babi na at-tajriba ko a ce at-tajarib, experience. A ɗan adam zai samu experience a rayuwa saboda waɗansu ababe da zai shiga a cikinsu. To a wannan hadisi na 564, Imam al-Bukhari ya kasa a wannan babi, kuma hadisi ne ingantacce. Ibn Abi Shayba ya fitar da shi a cikin littafinsa Al-Musannaf, haka Al-Baihaqi a cikin Shu'abul Iman. Imam al-Bukhari yake cewa daga Farwa ibn Abi al-Maghra, daga Ali ibn Musirin yake cewa daga Hisham ibn Urwa, daga babansa Urwa ibn Zubair yake cewa kuntu jalisan inda Muawiya ta, ya ce na kasance a zamanin wajen Muawiya ibn Abi Sufyan, fa haddasa nafsahu, sai kamar yayi tunani, shi sai na Muawiya ibn Abi Sufyan yayi tunani, ya zamna yayi dogon tunani, sun manta ba, daga nan sai ya fadaka, ya gane cewa kamar ya shiga dogon tunani. Faƙala sai ya ce la hilma illa tajribatun, lalle ba za a samu mutum ba yana da haƙuri sai in ya goge ga rayuwa zai iya samun haƙuri. Idan mutum ya goge a cikin rayuwa to zai iya samun haƙuri ya kama sa. Don haka idan mutum ya zamanto mai haƙuri to zaka lura a cikin tarihin rayuwarsa abubuwa da yawa ya ta gamuwa da su, wanda ya ta haƙurin kaɗan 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 har ta kai ya zamanto yanzu yana da haƙuri. Yu'iduha salasan, yana maimaita wagga magana so uku, yana cewa lalle haƙuri haƙuri ba zai yi ba sai in mutum ya goge da rayuwa, ya samu tajriba sosai sosai, sannan zai iya zamantowa wanda yake da haƙuri. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce, hadisi ne hasan. Imam al-Bukhari yake cewa daga Sa'id ibn Ufairin, daga Yahya ibn Ayyub, daga Ibn Zaharin, daga Abi Haythamin, daga Aba Sa'idin yake cewa la halima illa zu asaratin, ba za a samu mutum ba mai haƙuri to sai wanda dama ya yi ta kurakurai, wanda ya yi ta kurakurai yana faɗuwa yana tashi, da wanda kuma shi ma mutane sun ta masa yana hankurewa, to hatta kai ya sanya ma kansa wannan tabi'a mai kyau ta haƙuri, ta ya zamanto yana da alhilm. Alhilmu ya wuce Asabar, Asabar haƙuri kawai, shi kuma alhilmu gaba ɗaya ma abun da aka maka sai ka ɗauka kamar ba a ma komi ba, bayan kuma an maka abun da ya ɓata maka rai, amma sai ka nuna bai ma ɓata maka rai ba. To mutum ba zai kai wannan mataki ba sai in ya kai ya kawo a rayuwa. Wala hakima illa zu tajriba, kun ba za a samu mutum ya zamanto yana da hikima ba sai wanda ya samu experience ta rayuwa, yayi nan yayi nan yayi nan yayi nan, to zai iya gane cewa lalle rayuwar nan ga yadda take. To irin su ne in sun baka magana to ka ɗoka, in kun baka ɗoka ba lalle zaka ga matsala a cikin rayuwa. In ka ji zaka yi wani abu wanda ya ƙware, ba wani fanni da ma zaka yi face akwai wanda shi a nan ma ya kwana, shi ya ƙware ya zama kaza na karatu, ya yi kaza a cikin wannan fanni, zai iya ce maka wane to ga yadda za a yi ka yi wannan abun kuma ka ci nasara. In baka hau nan ba to sai ya dawo yana ce maka sai da ni ce maka. Wannan shine magana Hausawa da suke cewa menene ya a wanda bai ji bari ba zai ji hoho ko, da kuma yaro in menene abin da babba ya hango to yaro ko ya taka turmi ba zai iya hango sa ba. To saboda shi experience ta rayuwa ta nuna masa haka. Yanzu in kace za ka yi wani abu za su ce maka ai wannan abun ga yadda za a yi, In kuma baka yi ba, sai ka iske kai ne zaka kwana ciki. Amma su abu ne su gai saboda suna da wannan experience ne yasa su gai. Ai ko a Hausa haka muke cewa ko ai wane yana da experience, a je a tambaye sa game da kaza. In kasuwanci na shi ba inda bai shiga wajen kasuwanci. In wani abu na za a saida, shi wannan abun tun da ya taso shi ne yake saidawa. In wani karatu na, shi a nan ne ma shekarun su kare wajen wannan karatun, kenan shi ya goge. To da haka ake so mutum ya zauna da gogaggu a rayuwa su gaya masa ga yadda za a yi. In aure zai ƙara, akwai wanda shi shekarar su 30 tare da mace ta biyu, ya zai gaya maka ta ga fa yadda za a yi kai maka ta nasara. To akwai gogaggi a cikin duk abin da ɗan adam za shi. Waɗannan gogaggin ake so ka riƙa zama tare da su, suna baka shawarwari na rayuwa dan kaga ka isa kanka. Da haka mai ta'alimi yake cewa ai ɗan adam akwai cikakken ɗan adam, akwai rabi, akwai wanda kuma lashe shi ba ma ɗan adam ne ba. Yace cikakken mutum shi na wanda yana da ra'ayi salimi, sannan kuma yana neman shawara. Shi gasa da ra'ayinsa kuma yana neman shawara akan abun da za shi, kuma waɗanda zai nema wanda suka dace, suka san abun, masu experience ta rayuwa. Sannan kuma ya ce wanda shi kuma yake rabin mutum, ga shi shi ya ɗan san wani abu, abun kuma bai neman shawara. To wannan shi ma zai iya faɗuwa. To wanda shi kuma lashe, wanda gashi ba wani abu amma kuma bai neman shawara. To wancan mai neman shawara, dan haka ake cewa duk mai neman shawara ba zai taɓe ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa Allah ya ce masa wa shawirhum fil amr, ka riƙa neman shawarar sahabbanka a cikin waɗansu lamurra wanda suke da alaƙa da rayuwa. To kaga wannan fa manzo Allah an ce ya nemi shawara, to ina kai? Saboda a nuna maka ƙarfin shawara, har sura sukutum da guda ke da ko mai suna suratu shura, sura ta ayi shawara. To kaga duk abin da kaga Allah a Alƙur'ani ya samu sura suna haka nan, ka san da ba ƙaramin abu ne ba. Kinan ba abu na ba za ka tahowa kawai gaban kanka ka ce bari ayi kaza. A'a, waye baka shawara? Ko kana da ka nemi waɗanda suka goge su baka shawara. To wannan shine ake so a cikin rayuwa idan ana so fa a ci nasara. To hadisi na ƙarshe a wannan babi shi ma kamar wanda ya gabace sa, hadisi ne ingantacce. Imam al-Bukhari ke cewa da Qutaybah ibn Sa'id daga Ibn Wahab daga Amr ibn al-Haris daga Ad-Darraj daga Abi Haytham daga Abi Sa'id daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam mislahu. Manzo Allah ya ambaci irin wannan bayanin. Babu.
باب من أطعم أخا له في الله. قال حدثنا سليمان أبو ربيع قال حدثنا جرير بن عبد الحميد عن ليث عن محمد بن نشر عن محمد بن الحنفية عن علي قال: لأن أجمع نفرا من إخواني على صاع أو صاعين من طعام أحب إلي من أن أخرج إلى سوقكم فأعتق رقبة.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu man at'ama akhan lahu fillah, wanda ya ciyar da ɗan uwansa dan Allah, ya taimaki wani ya ba su abinci saboda yana halin buƙatuwa, hali na jin yunwa. Wannan hadisi da Imam al-Bukhari ya ka a wannan babi hadisi ne hasan li ghairihi. Imam Ibn Abi Dunya ya fitar da shi a cikin littafinsa Al-Ikhwan. Haka Al-Asbahani ya fitar da shi a cikin At-Targhib da sauran malamai daban-daban. Imam al-Bukhari yake cewa daga Suleiman Abu Rabi' daga Jarir ibn Abil Hamid daga Al-Lais daga Muhammad ibn Nashrin daga Muhammad ibn Hanafiya daga Ali radiyallahu anhu kala yake cewa la na ajma'a nafaran min ikhwani ala sa'in aw sa'ain min ta'ami. Yace in tattara ƴan uwana a sa'i ɗaya na abinci ko kuma sa'i biyu, a so abinci na mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku, ya ce mu taru mu ci, ahabbu ilayya, ya fi min alkhairi, min an ukhraja ila suqikum fa utika raqabatan, in tafi kasuwar ku in sau bawa in intar da shi. A so abinci gaba ɗaya ka ci da kai da ƴan uwanka, to ya fi alkhairi saman kan ma sayyidina Ali ce ya intar da baiwa, saboda ƴan uwan tayo suna da buƙata, ba sai sun zo sun ce wane muna da buƙata ka muna kaza ba, ba sai sun kaskantar da kansu ba. Wanda yake da buƙata da an kalle sa ana gane wane yana da buƙata. Amma yanzu da yake kaga lokaci ya zo ne in baka ce ba, to ana ga cewa lalle menene aya take cewa ya sabhumul jahilu agniya'u min at-ta'affuf, wanda za su kame kai sai kaga cewa kamar dai an ga suna da wani wadata ne. To sai na Ali yana cewa lalle ya taimaka ma ƴan uwansa a ci abinci tare ya fi masa alkhairi game da ya je kasuwa ya sai bawa ko baiwa ya intar da waɗannan. Kuma mun san da intar da baiwa ko bawa a addini abu na wanda yake da girma, amma ya me da cin abinci a matsayin abin da yake da girma a wurinsa saman kan waɗannan, saboda halin buƙatuwar waɗannan mutanen. Babu hilful jahiliya.
باب حلف الجاهلية. قال حدثنا عبد الله بن محمد بن إبراهيم قال حدثنا ابن علية عن عبد الرحمن بن إسحاق عن زهري عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبي عن عبد الرحمن بن عوف أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: شهدت مع أمومتي حلف المطيبين، فما أحب أن أنكثه وأن لي حمر النعم. باب الإخاء. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت عن أنس قال: آخى النبي صلى الله عليه وسلم بين ابن مسعود والزبير. قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا ابن عيينة قال حدثنا عاصم الأحول عن أنس بن مالك قال: حالف رسول الله صلى الله عليه وسلم بين قريش والأنصار في دار التي بالمدينة.
Babu.
باب لا حلف في الإسلام. قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان بن بلال قال: قال حدثني عبد الرحمن بن الحارث عن عمرو بن شعيب عن أبي عن جده قال: جلس النبي صلى الله عليه وسلم عام الفتح على درج الكعبة فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: من كان له حلف في الجاهلية لم يزده الإسلام إلا شدة، ولا هجرة بعد الفتح. باب من استمطر في أول المطر. قال حدثنا عبد الله بن أبي الأسود قال حدثنا جعفر بن سليمان عن ثابت عن أنس قال: أصابنا مع النبي صلى الله عليه وسلم مطر، فحسر النبي صلى الله عليه وسلم ثوبه عنه حتى أصابه المطر. قلنا: لم فعلت؟ قال: لأنه حديث عهد بربه.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu hilfil jahiliya. Hilf shine a yi alƙawali wa juna cewa ba za a yaƙi juna ba, ba za a yi faɗa da juna ba bayan an yi rigingimu sosai. Yanzu kuma za a zo a zamna lahiya, a ƙulla wata convention ko wani, me ake ce masa da Hausa, a ƙulla wani alƙawali wanda ba mu faɗa da ku kuma ba ku faɗa da mu. To a lokacin jahiliya an yi waɗannan ababen da yawa aka yi. Idan kana karanta littattafan sira kana ga an yi waɗannan abubuwa daban-daban. To hadisi, wannan hadisi shi ma sannan ligairihi Ibn Abi Dunya ya fitar da shi da sauran malamai. Imam al-Bukhari yake cewa daga Abdullah ibn Muhammad, daga Ibrahim dan Ibrahim, daga Ibn Ulayya, daga Abdurrahman ibn Ishaq, daga Imam Zuhri, daga Muhammad ibn Jubair ibn Mut'im, daga babansa sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Jubair bin Mut'im yake cewa ana Abdurrahman ibn Auf, daga Abdurrahman dan Auf ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shahidtu ma'a umumati hilfal almutayyibina, na halarci da ni da yannan babana da kannan babana, na halarci wani hilf da aka yi na ƙulla alƙawali da mutanen da Qurayshawa da kuma waɗansu ƙabilu cewa ba za a yaƙi juna ba. Fama uhibbu an ankutahu wa anna li kumran na'am, ya ce ba zan so ba in ta da wannan abun da aka yi na alƙawalin, ya ce ko da ko za a bani jajayen raƙuma cike da garge. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko da a cikin littafin Rahiqul Maktum a ƙasa ƙasa na Muhammad Kori Nasira ya kawo wannan khilfin da manzo Allah ya halarta lokacin makan da a turo sa matsayin manzo a shekara, ina ga lokacin da yake da shekara ta 20 da 33 ya halarci wannan hilfkin da aka yi da Qurayshawa. To manzala ya saba halarta wuraren alkhairi kamar a turo sa a matsayin sa na manzo. Kenan wannan hilfkin da aka yi shine an kulla alaka da cewa ba za a yaƙi juna ba, kuma za a tabbatar da wannan alƙawari babu tayar da shi. Da haka manzo Allah ya halarci wannan alƙawalin da aka yi. Babul ikha, babi na ƴan uwantaka, a haɗa wane ya zamanto ɗan uwan wane. Wannan lokacin farko farko na zawwa garin Madina, muhajirin sun kasance ba sa da gidaje, ba sa da wadata, saboda sun baro komi nasu a garin Makka. To.
Mutanen Madina sai manzo Allah yake haɗa wane da wane ya ce kun zamanto ƴan uwan juna, ka riƙa taimaka ma wane yadda zaka taimaka ma ƴan uwanka. A wannan mas'ala ce aka samu ɗaya daga cikin sahabbai ya baiwa Abdurrahman bin Auf, ya ba sa, ko Sayyidina Usman ya ba sa rabin dukiyarsa, ya ce gata kuma gidana zan raba na baka matata, zaka ɗauki wanda kake so in rabu da ita ka aura bayan ta gama idda. To kaga a lokacin sahabbai kada a musulunci kada aka taɓa samun irin haka, a duk wani addini ba taɓa samun haka ba sai musulunci, saboda ƴan uwancin juna da suke ganin kansu. Har ma ta kai Allah yana cewa wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim hasasa, suna ƙoƙarin ba ƴan uwan, suna taimaka musu ko da su suna da buƙata, amma suna fifita ƴan uwansu saboda su suna ga wannan ƴan uwantaka ta musulunci ta fi komai ƙarfi a wurinsu. To da haka aka haɗa waɗansu mutane ƴan uwantaka a farko farkon lamari, to har ta kai ma suna iya cin gadon junansu a wannan lokacin kan dan saukar ayoyin gado. Kenan dan uwa da aka haɗa ka da shi in ka mutu ma zai iya cin gadon ka, ko shi in ya mutu kai ka ci gadon sa a farko farkon lamari, kuma ba wai jinin ku ɗaya ne ba, kawai haɗa ku aka yi ƴan uwantaka ukuwa kenan. A to wani hadisi shi ma ingantacce, Imam Muslim a Baihaqi ya fitar da shi, haka Khatibul Baghdadi a cikin littafin su Tarihi Baghdad. Imam Al-Bukhari yake cewa daga Musa ibn Ismail, daga Hammad ibn Salma, daga Sabit, daga Anas radiyallahu anhu kala yake cewa akhan Nabi sallallahu alaihi wa sallam baina bin Mas'ud wa Zubair. Manzo Allah ya hada Abdullah bin Mas'ud al-Muhajir da kuma Az-Zubair bin Al-Awwam al-Ansari, aka hada su ƴan uwantaka, ƴan uwantaka. A hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce, Imam Ahmad a cikin littafin sa Al-Musnad, Al-Humaydi a cikin shi ma Al-Musnad, Abu Dawud a cikin As-Sunan. Imam Al-Bukhari ya ce daga Muhammad bin Salamin, daga Ibn Ubay, daga Ibn Uyayna, daga Sufyan kenan, daga Asim al-Ahwal, daga Anas bin Malik kala ya ce halafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina Quraysh wal Ansar fi daril lati bil Madina. Manzala ya sanya mutanen Makka da mutanen Madina a wani gida wanda yake a garin Madina. An sanya cewa mutanen Makka to ku zo ku zauna tare da mutanen Madina a wannan gida, dan su ma ku samu inda za ku zama saboda kun baro gidajen ku a garin Makka. Wannan shine ƴan uwantaka da aka yi a addinin musulunci, kuma har yanzu ana ci gaba da irin waɗannan ababen inda ake da romo na addinin musulunci da kuma taimakawa juna. Saboda idan ka ga mutum musulmi ba dole ba sai yana ɗan uwanka, a ɗan uwanka na a musulunci. Da haka ake cewa a kula da makwabta, saboda haƙƙin su akwai wanda yake da haƙƙi uku: ɗan uwanka ne, makwabcinka ne, ko musulmi ne. Akwai wani ɗan uwanka ne kuma musulmi ne amma ba makwabcinka ba, to wannan hukuncin sa daban. Akwai kuma wanda ba musulmi ba amma makwabcinka na, shi ma haƙƙinsa yana nan. To da haka ɗan uwa makwabci musulmi wannan yafi komai haƙƙi a gare ka. To Imam Bukhari yake cewa babu la hilfa fil Islam, babu zancen ayi wani mu'amala da waɗansu mutane bayan musulunci ya kafa yayi ƙarfi a ce ba za a yaƙe su ba, a'a babu wannan. Abu guda ne za a yi, ba za a yaƙe su ba su kaji ziya. Idan sun kaji za to kuma babu abin da za a musu. Allah ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yukarrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tal jizyata an yadin wa hum sabirun. Allah ya sanya ba da jizyar da za su yi shine abin da zai sa ba za a yaƙe su ba. Matukar suka ƙi ba da jizya to babu zancen wai a yi wani sulhu da su, babu yaƙar juna. To in ka ji zancen babu yaƙar juna za a yi sulhu, to musulmi suna da roni, ba su da ƙarfi. Amma lokacin da musulmi suka yi ƙarfi to zancen a ba da jizya ne ko kuma a yaƙi duk wanda yake ba musulmi ba. To hadisi shi ma wannan hadisi ne ingantacce, Imam Ahmad a cikin littafin sa Al-Musnad, Abu Dawud a cikin As-Sunan, Tirmidhi a cikin As-Sunan. Imam Al-Bukhari yake cewa daga Khalid ibn Makhlad, daga Suleiman ibn Bilal, daga Abdurrahman ibn al-Haris, daga Amr ibn Shu'aib, daga babansa, daga kakansa yake cewa jalasan Nabi sallallahu alaihi wasallam amal fatahi ala darajil Ka'aba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a shekara ta 8 da aka ci garin Makka da yaƙi, a shekara ta 8 manzo Allah ya zo ya zamna saman kan matattangala ta shiga ɗakin Ka'aba. Daraja shine wannan iskale. Da manzo Allah ya zauna saman kan iskaliye na ɗakin Ka'aba. Fa hamidallah wa asna alai, manzo Allah ya godiya ga Allah, ya yabi Allah, sun maƙala sai ya ce man kana lahu hilfun fil jahiliyyati lam yazidhu al-islamu illa shidda. Wanda suka kulla alƙawali ba za su yaƙi juna ba kan musulunci ya zo, to musulunci ba abin da zai ƙara mu wannan alƙawalin nasu sai dai tsanani, kamar ya kasance an ƙara riƙe sa babu tadda wannan alƙawalin.
Amma kuma wala hijrata ba'da al-fatih, babu hijira baya an buɗe garin Makka da yaki. Kenan babu zancen wani alƙawali da za a ci gaba da za a yi in dai kam an yi an ake cewa an buɗe Makka sannan kuma gashi an yi hijira. To kenan wanda aka yi a da shi yana nan, amma kuma a gaba babu wani wanda za a yi, sai dai mutum ya musulunta ko kuma ya ba da jizya. To a babi na gaba Imam Bukhari yake cewa manistamtara fi awwal marra, wanda aka masa ruwa, ruwa suka same sa, ya sha kashi ruwa a ruwa da aka yi na farko ko kuma a farkon lamari. Shi ma na hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya fitar da shi a littafin sa, aka Abu Dawud da Imam Ahmad da sauran malamai. Imam Bukhari yake cewa daga Abdullahi bin Abil Aswadi, daga Ja'far bin Sulaiman, daga Sabit bin Bunani, daga Anas radiyallahu anhu yake cewa asabana ma annabi sallallahu alaihi wa sallam matrun, ya ce ruwa sun same mu tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa hasara annabi sallallahu alaihi wa sallam sawbuhu anhu, manzo Allah sai ya tattara tufansa haka kama gan ruwa su taɓe su a ƙasa, manzo Allah ya tattara tufansa ya riƙe su, hatta asabahu ko sawbahu hatta asabahu almatar, sai da ruwa suka same su amma kuma ya ɗauke tufansa da ƙasa. Kulna muka ce lima fa'alta, masala me yasa kuka aikata wannan? Saboda sahabbai duk abin da manzo Allah zai yi a wurin su to addini na wanda za su iya addinantuwa da shi, su ji wannan abun wanda za su iya koyi da shi na akan haka. Kala sai manzo Allah ya ce musu li'annahu hadisu ahadin bi rabbi, ai wannan alƙawali ne da Allah ya cika na cewa ruwan sama za su sabko, kuma lalle za su iya samun duk wanda yake a cikin su a wannan lokaci, saboda Allah ya alƙawalin cewa zai saukar da ruwa daga sama. An gane, to saukar ruwa daga sama albarka ta da alkhairi ga ƙasa. Da haka Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an tuhura, Allah yake saukar da ruwa daga sama, ruwa wanda suke masu kyawu masu tsarki. Wani waje an kira su cewa anzalna minas sama'i ma'an mubarakan, ko ba wannan an saukar da ruwa masu albarka daga sama. Kaga an kira su ma'an tuhura, masu tsarkakewa, kuma an kira su ma'an mubarakun, ruwa masu albarka. Sannan a wata aya a cikin Anfal ai an kira su cewa Allah ya ce sannan muka saukan muku ruwa, ruwan sama da aka saukan muku na farko sun zaka li yutahhirakum wa yuzhiba ankum rijza shaytan wa liyurbit ala qulubikum wa yusabbita bihi al-aqdam. Ruwa da aka saukar daga sama Allah ya ce sun zaka dan su tsarkake ku, li yutahhirakum wa yuzhiba ankum rijza shaytan, su tafiye muku da Dauda ta shaytan da zai sa muku ga jiki ko kuma ga tunanin ko kuma ga abun da za ku yi. Sannan kuma rizq shaytan ko wal yurbita ala qulubikum, Allah shi ƙara muku ƙarhi ga zuciyoyinku akan wannan ruwan da suka sauka, wa yusabbita bihi al, kuma ya tabbatar da dugaduganku a wannan wurin na yaƙi, saboda an saukar da ruwan hakan da a yaƙin Badar a gobe aka saukar da ruwan. To wannan yana nuna cewa ashe ruwan sama akwai alkhairi gare su da kuma albarka. Da haka ruwan sama idan sun sauka mutum ya tara ya sha ya wanka, lalle zai ji ba ɗaya ne ba daga irin waɗannan ruwan da aka fidda daga cikin ƙasa, saboda su na cikin ƙasa kaga sai da suka zamanto taskatattu sannan aka fitar da su, su kuma na sama to daga sama ne direct. Da haka zaka tara ka sha kai wanka. Waɗannan suna da fa'ida, kuma duk wanda suka mu'amala da magunguna irin na da ake cewa saidaliya sun san amfanin ruwan sama ga jikin ɗan adam. Na'am.
باب إن الغنم بركة.
To fa.
قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن محمد بن عمرو بن حلحلة عن حميد بن مالك بن خثيم أنه قال: كنت جالسا مع أبي هريرة بعرضه بالعقيق، فأتاه قوم من أهل المدينة على دوابة فنزلوا. قال حميد: فقال أبو هريرة: اذهب إلى أمي وقل لها إن ابنك يقرئك السلام ويقول: أطعمينا شيئا. قال: فوضعت ثلاثة أقراص من شعير وشيئا من زيت وملح في صحفة، ووضعتها على رأسي فحملتها إليه، فلما وضعته بين أيديهم كبر أبو هريرة وقال: الحمد لله الذي أشبعنا من الخبز بعد أن لم يكن طعامنا إلا الأسودان، التمر والماء، فلم يصب القوم من الطعام شيئا. فلما انصرفوا قال: يا ابن أخي، أحسن إلى غنمك وامسح وامسح الرغام عنها وأجب مراحها وصل في ناحيتها فإنها من دواب الجنة. والذي نفسي بيده ليوشك أن يأتي على الناس زمان تكون ثلة من الغنم أحب إلى صاحبها من دار مروان. قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا وكيع قال حدثنا إسماعيل الأزرق عن أبي عمر عن ابن الحنفية عن علي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الشاة في البيت بركة، والشاتان بركتان، والثلاث بركات.
To kaji. Na'am, babu innal ganama barakatun. Imam al-Bukhari yake cewa lalle ƙananan dabbobi albarka ne, ƙananan dabbobi waɗanda aka sani sinfi guda guda takwas ko? Akwai rago da tumkiya guda huɗu ko? Rago da tumkiya da bunsuru da kuma akuya. To waɗannan ƙananan dabbobi lalle Imam al-Bukhari ya ce albarka ne, za mu ga ya aka yi suka zamanto albarka. A wani hadisi, hadisi ne hasan gairihi, a wani hadisi, hadisi ne ingantacce, hadisi ne sahihi. Imam Malik ya fitar da shi a cikin littafin sa Al-Muwatta, hadisi na 2697, haka Abdurrazzaq a cikin Al-Musannaf. Imam Al-Bukhari yake cewa daga Isma'il, daga Imam Malik, daga Muhammad ibn Amari ibn Halhala, daga Humayd ibn Malik ibn Quthaymin annahu qala kuntu jalisan ma Abi Hurairah bi Abdul Aqiq. Yace na kasance tare da Aba Hurairah muna zamna a wani waje can Al-Aqiq, tan wani karce ne a garin Madina. Fa'atahu qaumun min ahli al-Madina, ya ce waɗansu mutane da ke daga cikin garin Madina sai suka zo wajen Aba Hurairah, saboda Aba Hurairah a wannan wurin ya zamna. Ala dawabin, suna akan dabbobin su. Fa nazalu, suka sabka. Qala Humaydun, fa qala Abu Hurairah, sai Abu Hurairah yake cewa izhab ila ummi, tafi wajen mamata, wa qul laha, ka ce mata inna baniki yuqri iki salama, ka ce dan danki yana gaida ke, yana miki sallama. Waya qulu, kuma yana cewa ati imina shay'an, mamma aka muna wani abincin da za mu ci. Qala fa wada'at salasata aqrasin min sha'irin, sai ta sanya kamar wani masa ta sha'ir. Sha'ir wani abu ne na Larabawa, kamar a ce wani wake ko wani abun da za a yi wata masa da shi haka. Ta sayi guda uku a cikin kasko ko cikin kwano a irin wannan zamanin. Wa shay'an min zaitin, kuma ta sanya musu mai, wa milhin, sannan aka sanya gishiri kenan, wata miya, fi safahatin, a cikin wani kwano haka tas. Wa wada'atuha ala ra'si, yake cewa sai ni ɗauko wannan abun na ɗauko saman kaina, fa hamaltuha ilayhim, sai ni zo ni kama Aba Hurairata da waɗanda yayi a matsayin baki. Falamma wada'atu baina aydihim, yayin da na aje wannan kwanan ko wannan tara a gaban su, kabbar Abu Hurairata, Abu Hurairata ya ce Allahu akbar, wa qala, sai ya ce alhamdulillahi allazi ashba'ana min al-khubz ba'da an lam yakun ta'amuna illa al-aswadani. Yace godiya ta tabbata da Allah wanda ya ciyar da mu da burodi, saboda a da abun da muke ci shine al-aswadani, at-tamar wal ma, ruwa da dabino kadai ne ake ci. Amma kuma yanzu wadata ta kai wadata, amma mutane suna da masa da suke ci da burodi da mamiya, har da ɗan nama, wani waje har da ma ƴar zuma ake sawa. To wadata ta kai wadata. A da ya ce kawai daga ruwa sai dabino. Haka na Aisha take cewa za a yi sati a gidan manzo Allah ba aza tukunya ba. Me kuke ci? Take alasu wadani, dabino da ruwa. A sha dabino, a ci dabino, sannan a sha ruwa. Shikenan ɗan adam dama ya samu abin da cikin shi zai riƙe. Amma yanzu kuma kaga duk da haka nan matan manzo Allah ba su watse ba. Amma a yanzu kuma to sai dai ka yi taka tsantsan. A falam yusibul qaumu min at-ta'ami shay'an, ya ce mutane ba su da wani abinci a yanzu. Falamman sarafu, yayin da waɗannan bakin na Aba Hurairah suka tafiya su, qala, sai Aba Hurairah ya ce yawan aki ya kai dan uwana, ahsin ila ganamika, ka riƙa kyautata ma dabbobinka, to ka riƙa kyautata musu, ka riƙa ba su abinci mai kyau. Wa musah arrugama anha, ka riƙa share musu arrugam. Arrugam shine kamar wani kaska kaska da kuma wani dauɗa a ban su ko a cikin su a ƙasa, a riƙa musu wanka kenan, ana tsaftace dabbobi, ana musu wanka. Aba Hurairah yake ce ma wannan mutumin. Sannan kuma wa atib murahaha, ka riƙa kyautatar da wurin kwanciyar su, shine gargen su, a riƙa share musu garge, ana share imbu, ana maida shi ganga, suna samun wuri su ma lahiyayye.
Kaga waɗannan duka abubuwa na da yake da su na experience na dabbobi, ina masu kiyan dabbobi, kaga wannan abubuwa fa ya kamata ku kula da su. A riƙa wanke dabbobi, sannan kuma a riƙa share musu gida, me ake ta gargen su, ga a riƙa barin garge ya cika da hitsari da imbo da yawa, a riƙa sharewa ana gyarawa. Wa salli fi nahiyata, kuma ka riƙa sallah a cikin wani ɓangare na gargen dabbobi ƙanana babu laihi. Inda aka hana ayi sallah shine gargen raƙuma, amma garge na ƙananan dabbobi ana iya ayi sallah cikin sa. Fa innaha min dawabil janna, ya ce to kaga ƙananan dabbobi suna ɗaya daga cikin dabbobin da ake iya samu a aljanna. Ba a ce ba waɗannan su ne za a kai aljanna, saboda waɗannan ai za a ce musu mene wai qulul kafir ya laitani kuntu turaba, baya an ce musu ma su kasance ƙasa, kafiri ya ce da dai ya zama to ƙasa. Abinda ake ni ƙananan dabbobi har a cikin aljanna akwai su. Missa saboda ɗan adam suna birge ɗan adam yana da ƙananan dabbobi, kaga kana da dabbobi da yawa ga sunan sun dawo daga kiyo, da mutum zai ji daɗi. Za mu gani gaba yadda hakkuwa ake yi, mutum ya kuwa ya ga yana da dabbobi sosai sosai. Yake cewa a to kaji wannan yana da abakure ta yake ce masa fa inna min dawabil janna wallazi nafsi bi yadi, ya ce ina rantsuwa da wanda rayuwata take da hannunsa, la yushiku an ya'ti ala nasi zamanu, ya ce tana yiwa wani zamani ya zo mutane, ko kuma wani zamani yayi kusa ya zo mutane, takunu sullatu min al-ganami, mutun yana da wasu dabbobi da yake da su, wani tarin garge na dabbobi ƙanana, imma daga 3 har zuwa 10 ko abin da yafi 10. A habba ilayya ila sahibiha min dari Marwan, ya fi soyuwa ga wannan mai dabbobin saman kan a ba su gidan mulki na koda na Marwan ne. Ko a ba mutum gidan mulki a ce ya zama mai mulki, ƙara yana da 'yan dabbobinsa wanda yake kiwo ya fi masa alkhairi, saboda gidan mulkin ba wani abu na ke da kwai cikin shi ba, bancin ma abubuwa da haƙƙin mutane da yake saman ka, da mutanen da kake shugabanci, da ka kyautata musu, da ka gyara musu, kuma wannan bai hana a zage ka, bai hana ai abubuwa a aibata ka. Amma in ka koma can ganga da kai sai 'yan dabbobin ka, kaga babu wanda zai ci ka masa laihi. To a bakure ta kaga abin da yake cewa kenan. Wannan yana nuna ƙananan dabbobi idan kana da su, Malam Lukmanu, ka riƙa kyautata musu. A mazhaban Malikiya ma idan kana da dabbobi baka ciyar da su, to alƙali yana iya sawa a saida su a sanya ma kuɗi aljihu in kana so ka yadda kuɗi ko ka yi abin da kake so. In dai aka san da cewa kana dabbobin da baka ci da su, duk sun marƙaƙe, duk sun yi rami, sun lalace, to ana iya kan ƙara ka gida alƙali a ce waɗanga dabbobin fa bai ciyar da su da kyau, da haka alƙali ya ce mun saida su a ba kuɗinka saboda baka iya kiyo. Idan duk wanda bai iya kiyo ba dole da ba. To a hadisi na gaba Imam al-Bukhari ya kasa a wannan babi, hadisi ne shi ma ingantacce. Imam al-Bukhari yake cewa daga Ibn Yusuf, daga Muhammad ibn Yusuf, daga Waki, daga Isma'il al-Azraq, daga Abi Umar, daga Ibn Hanafiya, daga Ali radiyallahu anhu ya ce anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ash-shatu fil baiti barakatun, a samu karamar dabba a cikin gida to gidan zai samu albarka. Kuna da karamar dabba a cikin gida, gidan yana da albarka. To kaga irin wannan hadisi na idan an karanta a lokacin sahabbai, to kan dan mutum ya kai gida sai an ga dan zo da ƙaramin rago ko wata ƴar tumkiya ko bunsuru ko akwai, a ce kuma a cikin dare sai hadisi a karanta. Washatani barkatani, in kana da ƙananan dabbobi ɗa biyu a cikin gida to akwai albarka biyu a gidanka. Wasalasatu barakatun, in kana da uku albarkatoci sun ƙaru, in kana da huɗu haka, to ga a samu gidanka dai babu ƙaramar dabba wadda kake cidawa, ko da ɗan bunsuru na ka samu ka ɗame, amma ba ka sakan ma mutane ba kuma shi ta musu ɓanna. A ko ka samu tumkiya ko wani rago kana ɗan ba su abinci kaɗan kaɗan, wannan albarka ne. To ita albarka a cikin gida son ta ake yi, kuma duk abin da zai jawo ta to za ka kasa a cikin gidanka ne, saboda waɗannan abubuwa suna da tasiri ƙwarai. Idan ka dubi shuruhu da suka yi a wannan hadisi, malamai abin da suka ambata, har wani abu in ya zo na bala'i a gidan zai iya zama kawai da waɗannan dabbobin nan, mutanen gidan ba za su kamu ba. Tana yiwuwa ka ga dabba ta kwanta ta mutu, to wani na Allah zai kama wannan kuma ya tsaya ga dabba, ko ta kamu da rashin lafiya wani na zai kamu Allah ya tsaida shi da wannan dabba. Ya kasance mutum da yana da wani abu na dabba, ko da ‘yan kajinka ko ‘yan zabinka, saboda abubuwa da yawa wanda suke iya faruwa a rayuwa. To kenan dai kaji cewa lalle lalle manzo Allah ya ambaci cewa samun dabba karama a gida, bunsuru ko tumkiya ko rago ko akuya, to albarka ne a cikin gida, ɗaya ko biyu ko nawa. To ka samu kai ma, ba a ce sai ka sai da yawa ba, Balantana ka kasa ci da su ɗa guda dai, duk yadda aka yi za ka iya samun ka riƙa bata abin da za ta ci ko? To, wannan abubuwa ya kamata mu kula. Abin da muka faɗa daidai, Allah muna tarayyar lada mu duka, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta muna. Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasanmu, Allah ya sanya mana albarka a kasuwancinmu, Allah ya sanya mana albarka a gidajenmu, Allah ya taimake mu a duniya da lahira. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.